A yau an samu gawar likitan Indiyan nan wanda 'yan sanda sun fito zagaye suka tsinci gawar tasa a kudancin yankin Kabul. Yau kwana 2 kenan da kwamishewar da mutanen Abu Nazir suka yi masa.
A yau ne labari ya ishe mu cewa ta shege wani likitan da aka yi.
Wasu matuƙa guda biyu a cikin mota suka yi hatsari suka samu mummunan rauni.
A labaran da muka samu a majiya mai ƙarfi ta Al-Zahara, mun samu labarin cewa tawagar ta'addanci ta Abu Nazir sun sake kai hari a wani sansanin sojoji da yake Afghanistan, inda sojojin Amerika suka kafa sansanin su. Wannan hari ba shine na farko ba.
Shin ko suwaye suke da alhakin kai wannan harin?
A labaranmu na yau mun samu labarin cewa an samu fashewar bam a yankin Angara, inda wannan abin ya hada da mutane da yawa. 'Yan sandan Pakistan sun yi iya ƙoƙarin su domin su dakatar da wannan abin, amma kuma hakan su bata cimma ruwa ba, domin 'yan ta'addan yankin sun riga da sun mamaye ko'ina.
Sabida ku ci gaba da sauraron mu domin ci gaban wannan labari da muke kawo muku a halin yanzu.
A ƙasar Spain a yankin Madrid an samu fashewa wani bom. Har yanzu ba a gano su wane ne suka aikata wannan abun ba. Harin da aka kai wa ƙasar India kuma mutane da yawa sun karkata hankalinsu akan Abu Nazir, wanda a yanzu haka duk da haka iyalan Dr. Matur ba su fita daga cikin wannan matsalar ba.
It takes African aid off the front burner. It sticks terrorism and the fight and the war on terror right up front all over.
Amma menene dalilin da yasa ka sheƙe wannan likitan ɗan Indiya?
Ba kawai saboda mutuwar likitan Indiya ba ne. Saƙo ne daga Abu Nazir ga Indiyawa.
Me yasa shi Abu Nazir ɗin da kansa ba zai tura saƙon ba? Ko me dalilin da yasa yake ɓuya?
Abu Nazir jihadi kawai yake yi, ba wai yana nuna kansa ba ne ba. Akwai miliyoyin sojoji da suke ƙarƙashin Abu Nazir.
To har in dai kuna da miliyoyin sojoji, to menene yasa za ku dinga sanya yara ƙanana suna yin yaƙi?
Ba yara ba ne. Su ɗin jarumai ne wanda suke shirin sadaukar da rayuwarsu. Tarik!
Yanwa.
Me yasa ka zama shahidi?
Duk wanda yaƙi da maƙiya Allah, ko da ya mata makomashi aljanna ce.
Kai ka san menene aljanna kuwa?
Ƙwarai, a can zaka ci duk abin da kake buƙata ba tare da ka tambaya ba.
Wannan kaset ɗin sabon saƙo ne daga Abu Nazir. Ku haska shi a gidan tibin ku, gwamnatin ku tabbas za ta so hakan. Gaban mu ne!
Wuta, wuta, buɗe wuta!
Kai Ali, ina kaset ɗin nan yake?
Ya faɗa can wajen.
Maza ka fice daga nan!
Ku fara musu! Ku shage su gaba ɗaya!
Shege su gabaki ɗaya!
Ke, kai ku wuta!
Barkan ku dai jama'a, suna na Bikas Sagar. Maraban ku da kallon tashar Raj Talk. Babban labarinmu na yau shine Abu Nazir shine babban hamshakin nan ta'adda mafi shahara a duniya, wanda a bisa umarnin sa mamai kan tashi a ko'ina a faɗin duniya ta hanyar ƙona bakin wake. Sau tari Abu Nazir kan kai hari ne ga manyan ƙasashen duniya irin su America da Israel. Amma sai dai a wani sabon faifan bidiyo da muka samu wannan karan, an iske Abu Nazir yana gargaɗin ƙasar Indiya ita ma.
A yau ina gargaɗin gabaki ɗaya ƙasar Indiya. Kuma za ku fita daga Kashmir. Ko kuma gabaki ɗaya Indiyawa ba wanda zai iya ceton kansa a duniya baki ɗaya.
Wannan shine karo na farko da ake nuna bidiyon Abu Nazir a dukkanin tashoshin labarai, amma ban tashar labarai ta Al-Zuhra. Kawai iya wannan tasha ta Stark.
Bisa ƙwararren hujja da muka samu kan Mr. Bikas Sagar, kana kuma da rashin zuwan mai kare sa, wannan kotu ta umarce shi da ya saki Mr. Anjali Sagar. Ya ta dama sai na faɗa miki.
Masoya.
Baba. Lokaci ya ƙure yanzu because tun da nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da mutum mai son kansa irin ka ba.
Ah, Anjali, ah, dukkanin abubuwan da nake yi, Anjali, ina yi ne domin rayuwarmu.
Hakan ne kenan yasa ka karɓa aiki a Alzuhara? Me yasa ba za ka tambaye ni ba?
Aikin watanni 3 zan yi koya cikin Alzuhara, Anjali. Bayan nan kuma zan damu zona.
Daga bakin 'yan ta'adda fa.
Ke, eh.
Ina because ina. To me bambancin kenan? Menene matsalan ma? A ina ne kake aikin? Ko da yaushe baka gida.
Ki ma fa jarida ce.
Na shirya wa barin komai saboda kai. Amma ko da na awa ɗaya baka taɓa dawowa cikin gida saboda ni ba. Ko da yaushe sai cikin dare kake dawowa.
Ki yi haƙuri, Anjali. I'm really sorry, Anjali. Ah, ah, Anjali.
Mr. Bikas Sagar, ɗan jarida gidan TV lamba 1. An haife ka a Mumbai, ka yi karatunka The Lawrence School Samar, ITT Tofa, Computers. Aikin farko, training reporter at the Times of India, daga nan ma'aikacin gidan TV.
Kai ma kusan irina ne, Malam OS. Daga soja ka koma ɗan jarida. Ka fara aiki a ofishin sojoji na Turkish. An tura sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa tsakiyar Afirka. Saboda baka san kisan zaluncin da sojojin suke yi, ka ajiye aikin sojan, ka haɗe da CNN. Ka tashi daga jarumin yaƙi ka koma wakilin yaƙi.
Ba wai haka bane ba. Ku ne 'yan jarida kuke saka sunan Kashmir idan wani abin ya faru a wurin.
Kenan dai kana so ka ce mana a gurin ba a fiye samun faɗa sosai ba? Ko kuma dai wasu fashewar bom?
A nan ba? Irin abubuwa da dama sun faru. A shekaru 2 da suka wuce baya, tabbas akwai 'yan ta'adda da yawa. Kuma kusan a lokaci uku koya ka taɓa yin haka. Kuma na tabbata wannan labari kun san shi kuma kun buga shi ma ko? Amma tun daga wannan lokaci ba taɓa samun wani kai hari ba. Kuma abin shine ku daina la'akari da jita-jitan labari da kuke ji.
To kai me kace akan labaran da Alzuhara suke kawowa?
Tabbas akwai zaman lafiya a Kashmir sosai. Kamar la'akari da halin da ake ciki, Alzuhara tana amfani da sukan fito da abin da yake a ɓoye ma.
Ka yi haƙuri.
Ba komai. Kawai dai na ce dama kamata ya ce ki ɗaga kiran, wataƙila kiran mai muhimmanci ne.
Ka yi haƙuri, zan ɗan ɗaga waya. Menene yake faruwa? Because ina aiki.
Ina so na gaya miki daman ne, Anjali, yanzu haka ina Istanbul. Magana gaskiya, ina cikin kaɗaici, Anjali.
Because lokacin da muke tare, ji nake kamar ni kaɗai ce. Komai ya zo ƙarshe tsakanina da kai. Ka taimaka kada ka sake kirana.
Masoyiya, dan Allah.
Zan baka saƙo, ka miƙa shi ga Amurka 'yan wanka.
To yallaɓai.
Jaruman Alzuhara kenan. Wanda suka yi shahada kenan. Sun ce da ko labari sai su suka zama labarin. Gaba ɗaya abin da ya faru da su fa kenan. So watch out. Mr. Ghazni yana cewa mu jinjina wa shaidanmu da suka mutu. Ina fatan dai kai ma kana da hoto ko?
To me yasa?
Next. Kai wasa nake ma yana office, mu je mu haɗu da shi.
Shikenan, amma bana buƙata a makala hoto na a nan gurin.
Ka manta kai, wataƙila ni ne a gaba. Mr. Ghazni, Vikas Sagar.
Barka da zuwa Alzuhara, Vikas, wannan shine shugaban masu bamu tsaro a nan wurin. Ka zauna mana. Na ji abubuwa da yawa kanka. Indiya ba sai da cewa wani abu yana faruwa ba. Har sai Vikas Sagar ya kai musu labari.
Amma kuma suna cewa in dai gidan tibin Alzahara bai samu bayanai ba, shakka babu 'yan ta'addan ba sai ya tashin bam ɗin.
Ko da yaushe akan samu bambanci a kowane ɓangare, Vikas. Abin da muke nuna wa duniya kenan. Hakan ba yana nufin muna goyon bayan Abu Nazir ba ne, ko kuma dai wata ƙungiyar 'yan ta'adda, ba za mu yi hakan ba yi. Muna zuwa inda babu wanda ya sai je ne. Mukan samu labaran da wasu ba su same shi ba. Irin ayyukan da ake a inda ya kasance babba sosai. Amma na tabbata za ka yi aiki mai kyau.
Na gode, yallaɓai.
Yallaɓai OS.
Yallaɓai.
Gobe za ku je Afghanistan.
Afghanistan?
An kwamushe wasu 'yan jarida. Mu mu zama na musamman.
Ni ma zan iya zuwa?
Wow! Aikinka na farko da wannan shiga haɗari?
Ba matsala.
Gaba ɗaya muna son Alzuhara. Ka nuna mai ofishinsa, sannan ka mai bayani akan hawa na 13.
Hawa na 13. Me hakan?
Hawa na 13 ɓangaren zahir ne, Security Department. Babu mai damar zuwa wannan waje gaba ɗayan mu. Hakan ne sa aka yi gurin da zanen yatsun mutum wanda zai buɗe kawai.
Shin nan gidan TV ne ko kuma hedikwatar hukumar bincike ce?
Kada ka girgira, Vikas. Za ka faɗa ka inda har muna raye, kaji? Da abin da ya faru a hawa na 13.
Ni fa baki ɗaya na kasa gane komai, Mr. Ghazni.
Alzuhara tana da maƙiya da dama a cikin duniya. Yanzu kuma maƙiyan mu ƙara linkuwa suke yi.
Zan yi fatan daga wannan lokacin maƙiyanmu su zamo abokanai.
Of course, mun kammala aikinmu. Mu je mu kwalbe.
Barka, Vikas.
Madam, ban san ki ba.
Kwata-kwata bana iya bacci in dai ban ganka ba. Ko da yaushe kana zuwa inda nake, amma baka san ko ni wace ba.
Ni kuma, ni ne nake zuwa wajen ki?
Eh. Eh mana, kana zuwa wajena ta labaranka.
Shikenan.
Lisa, Dr. Lisa Lobo.
Because. Wall, hold on. Na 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 na. Madam, mun ƙaraso gidanki. Wall, hold on.
Yi sauri mu je ko?
Wall, hold on.
Ka zo ne domin ka sha kofi?
Idan na sha shi, ba zai ban ne bacci ba.
Waye ke magana akan bacci, Vikas?
Shikenan, bara ne magana akan shagalinmu. I like you, Lisa.
Really?
Sai dai hanyar mu da akwai bambanci. Domin ko ke ba kya da aure, ni kuma.
Hold on. Good night. See you. Take care. Bye.
Good night. Because har yanzu yana matuƙar son matarsa sosai.
Stadium ɗin ƙwallon ƙafa za a kai mu.
Stadium kuma wasa yake yi a can ɗin ne?
Ba iya ƙwallon ƙafa ba, wasa kala kala na yi, sai mun je za ku gani. Ni ban sanya wasan ƙwallon ƙafa yake ba ma. Amma na tabbata za mu haɗu da mutanen Abu Nazir a can. Mu shiga mu je can ɗin kawai.
Me zai mu je, mu sheƙe ta. Jibe ki zamu yau ɗin nan, sheɗani banza sheɗani wofi. Ya zama dole mu sheƙe ki. Daure mana ita nan, maza ka sa mata kaifi da mata ke za mu yanka ki ba, ke. Ya zama dole mu shege irin ku da gutai, ba za mu ɗaga mu ƙafa ba. Maza a za mata kaifi, maza kowa ya jebe ta, mu jebe ta, mu jebe ta. Maza maza ku riƙe ta, ku riƙe ta ce muku, kada ku bada ta gudu ke, ki dage ta ba, ke ku harbe ta. Sai mu yanka ki bai dan baki tashi ba. Ke maza ki tashi.
Matsa daga nan! Matsa daga nan!
Kuma za daga nan, kuma za baya, zan harbe shi fa.
Kuma za! Kuma za daga nan!
Maza ku baya, idan ba gaba zan harbe shi.
Ku yi baya ce!
Kai! Shin ka shirya wa mutuwa ne sa ka dawo nan wurin? Wasan ya isa. Kamata mu ka ƙarshen shi.
Maza mu je shahidai. Ku ƙara dagewa. Maza, maza, sauri, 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 mu je, mu je, mu je, mu je.
Maza ku buɗe fuskar ku.
Suhail, me labari? Ta yankin kudanci muke tsammanin zuwansu. Za su shafar maka ma kowane lokaci.
Ba za mu taɓa barin hakan ta faru ba. Hey, mata zo nan. Kuna lafiya? Ɗan wasu ke mai fito daga nan, ku fito gaba gidanku. Mai za ku durƙusa, ku durƙusa ƙasa.
Barkan ku dai, mun zo daga cibiyar labarai ta Alzuhara. Da fara za mu so mu fara sanin yau kwanan ku nawa nan, sannan wanda sako za ku iya turawa.
Yau kwanan mu 4 kenan a nan gurin, kuma ba san me zamu ba, muna buƙatar taimako.
Wannan saƙon Abu Nazir ne ga ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Mu ɗin nan za mu yi abin da ya dace. Abu Nazir ya yi alƙawarin baje gabaki ɗaya garin ruwan maƙiyanmu.
Waɗanne garuruwa ne? Wayanne garuruwa za ku kai wa hari?
Lokaci da zo za ku sani da ku da maciya ma mu gabaki ɗaya.
Ta yaya Abu Nazir zai ɗauki fansa harin da aka yi mana Iran da Iraq? Kowa sai fahimci ko musu waye.
Kai! Mega! Kai! Ya!
Me kake tunani? Mutum ɗaya da mutane 1000 suke faɗuwa da rayukansu. Domin shi zaka yaudara kuma kai tunanin zaka sha? Hukuncin wanda ya yaudara ita ce mutuwa.
Farmaki daga kudanci!
Maza, mu je, mu je, mu je, mu je! Ƙasa, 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 gaba ɗaya ku ƙasa! Gaba ɗaya ku tashi mu tafi kowa! Mu je, mu je, mu je! Maza, mu je, mu je, mu je! Tashi, tashi mu je, tashi mu je! Maza gaskiya, gaskiya, sauri ka shiga!
Awais!
Ku shege su gaba ki ɗayansu!
Owais Hussein babban ɗan jarida ne a Al-Zahara, kuma kafin na shi ɗin babban abokinmu ne. Shi ɗin mayaƙi ne mai shahada wanda yanzu ya yi shahada. Gaskiyar shi da sa ya shigo cikin Al-Zahara domin nemo gaskiya ya cire tsoro ya shiga ƙasar Afghanistan. Yanzu kuma ya tafi haɗe da Ubangiji. Gaskiya ce kawai a zuciyarsa. A yau ba iya mu ba kawai. Ɗaya daga cikin Alzuhara kuma babban amininmu ya kasance ya shiga cikin jerin shahidanmu da muke kafa hotonsu domin ya zama misali. Alzuhara za ta ci gaba da tunawa da kai, Owais Hussein. Ba za mu bari a manta da kai a duniya ba.
Mr. Sagar, rayuwarka tana cikin haɗari.
Ai, ya haƙuri.
Wannan wanda shirme ne?
Ka ba a hankali, Mr. Sagar. A nan idan kai kuskure ko da na minti ɗaya ne, za ka iya rasa rayuwarka.
Shin kai waye? Ta yaya kai kasan sunana?
Oh, mun gode. Ni ɗin nan na san abubuwa da yawa, har ma dalilin da ya sa a kashe Wes.
Daman ka san 'yan ta'adda ne suka kashe shi mana, kuma daman hakan ɗabi'a su ce.
Haka ke tunani? Shin Wes Hassan ne kaɗai ɗan jarida da aka taɓa kashewa a Al-Zahra?
Ban gane ba.
Imran Bin babban ɗan jarida ne. Ya mutu lokacin da bom ya tashi motarsa a Lebanon. Su kuma Jabid Kad da Azat Ahmad daga saman wani hotel aka wullo su zuwa ƙasa. Kurshat Alai shi kuma an same guba ne a cikin shayinsa. Yana shaye sheƙe ga baki ɗayansu. 'Yan jaridan Alzohara ne, kuma kowanne daga cikin sai da yunƙurin barin Alzohara sannan ya mutu. Amma abin baƙin cikin shi ne an je an rataye hotunansu a cikin tambarin da yake nuna cewa su shahidai ne.
To amma me yasa kake faɗa min duk waɗannan abu?
Shi ma Uwais Hassan yana so ya bar Alzohara. Ko bai taɓa gaya ma hakan ba?
Kai ma kana ƙoƙarin barin Alzoharan ne?
Of course.
Ka faɗa wa shugaba ne?
Babu wani abin da zan faɗa wa shugaba ko baka ba, in na samu albashi na daga baya na zuwa aikin zai ko baka ba, shi da kansa zai gane haka.
Duk ɗan jaridar da ya yi yunƙurin barin gidan tibin Alzohara daga wannan lokaci zai zama gawa. Har yanzu kana damar da ba za a iya rataye hotonka a matsayin shahidi ba, Mr. Sagar.
To amma kuma kai ta yaya ka san duk waɗannan abubuwa?
Alzohar ba kamar yacce kake tunani ba ce, Mr. Sagar.
Because! Me kake yi a nan kai kaɗai?
A ba ni kaɗai ba ne, ni da.
Shikenan, to mu tafi kaji, ni ma akwai inda zan je. To mu je kawai.
To shikenan.
To ka sani ko ni ne zan kasance a gaba?
Karachi, 10 ga watan Julai, shekara ta 2003, bom ya tashi da motar 'yan jaridan Alzohara. Ko dai a fashewar bom ɗin suka mutu ko kuma dai sace su aka yi. Dole da akwai ɓoyayyun abubuwa a tattare da su, gabaki ɗayansu 'yan jaridan Alzohara ne. Kuma gabaki ɗayan sun mutu babu wanda ya rayu. A gabaki ɗaya maganganun wannan mutumin shakka babu yana da gaskiya.
Binciken me kake yi haka ne, eh?
Rubutu nake yi.
Wani rubutu?
Na samu babban aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma na samu ƙarin matsayi. Sannan ga sababbin abokai, ga kuma damar yin soyayya. Komai dai ya tafi min daidai. Wannan shine lokaci mafi daɗi a rayuwata. Sai dai ina fatan kar sa'a ta kasance irin ta OS.
Na san kayan matuƙar girgiza ko ganin OS ya mutu a gabanka. Na fahimta, OS jaruminmu ne. Na kafa hotonsa a jadawalin shahidai. Sai na ganka. Bikas ya san wani abun. Yalla bai. Aikin da zan gudanar a Indiya yana da matuƙar muhimmanci Zahir. Duk wani motsin shi da wani bincike da zai ina buƙata. I need him. To yalla bai.
Yanzu za mu sada ku da babban jami'anmu Anjali Bakil, wanda yanzu haka tana Srinagar, inda wasu 'yan ta'adda suka kwamushe wata babban mota.
Maza mu je, mu je, mu je.
Mutane nawa ne a cikin motar nan?
Tun da su dai gasa cikin mota ma babu abin da suka ce, tabbas akwai matsala.
Masu kwamishin akalla sun kwamishe mutane sun kai 50, wanda yanzu haka kuma a labaran da muke kawo muku kuna gani. 'Yan ta'addan sun ɓoye ne a cikin motar. Menene suke buƙata? Wanda har yanzu shine bamu sani ba.
Madam, juya ki gani.
Biyo ni mu je. Because me yasa ko da yaushe kake kira na lokacin da nake aiki?
Ki tsaya ki ji, Anjali, wannan mutumin ɗan ta'adda ne, na taɓa ganin sa.
A ina? A TV?
Ba a nan ba, a cikin ofishin Alzara a Istanbul.
Because wannan kuskure ne, menene kake faɗa haka?
Anjali, ba kuskure ne ba. Na gane mutumin. Anjali, dan Allah ki koma baya, ki koma.
Because rayuwata babban labari ce a gabana. Akwai abin da zan yi. 'Yan jarida da yawa daga duniya suna nan, kuma na san za su kira ni tattaunawa. Kai kuma kana ce min in koma baya?
Ki manta da wannan banzan labarin na, ki saurare ni. Wani abin ne yake shirin faruwa, Anjali, ki saurare ni. Dan Allah ki tsaya. Anjali. Please stop. Ki dakata, Anjali, ki dakata, Anjali, ki dakata. Oh shit. Oh shit. Wayo Allah. Anjali, ba abin da ya same ki. Anjali, kina ji na, Anjali? Anjali, can you hear me? Masoyiya! Anjali, ki ɗauki waya, ki ɗauki waya, Anjali! Hello? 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 Masoyiya! Ba abin da ya same ki, Anjali, ki mun magana, ki mun magana, Anjali! Wayo Allah.
Madam, kina lafiya? Ba abin da ya same ki, madam.
What the hell is happening here?
Na san da akwai tambayoyi da yawa a cikin kwakwalwarka, Mr. Vikas Sagar. A gabaki ɗaya kaf faɗin duniya, mutum ɗaya ne kawai wanda zai iya baka dukkanin amsoshin tambayoyin da kake da su. Ni ne.
Ta yaya aka yi ka shigo nan?
Ka saba lamba, Vikas. Zan iya gaya ma komai, amma sai ka yi tambayar da ta dace. Daga wannan lokaci kada ƙara tambaya ta ta akai na san komai a kanka, domin kuwa ba yanzu ne ya kamata ce ka san komai da komai a kaina ba. Ba za ka sani ba. Sai dai kawai abin da zan iya gaya ma shine sunana.
Menene sunan naka?
Rizwan. Rizwan Khan. Amma na tambaye ka mana, ka san waɗanne mutane ne suke so su kashe matarka? Domin ko Bikas inda a ce baka kira ta ba a wannan lokacin da babu yace za ta iya tsira.
In dai da gaske ne abin da kake faɗa min, to ka faɗa min komai da komai.
Aiwatar da fushinka, shakka babu abu ne mai kyau, sai dai kuma ka yi wa mutumin da bai dace ba. A yanzu ba abu ne mai kyau ba, because dawo da kallon kanan. Za ka iya sanin mutane da yawa a cikin waɗannan hotunan. Su ne manya-manyan 'yan ta'adda a wannan lokaci daga sassan duniya daban-daban.
Freedom Fighters shine sunan da suke kiran kansu da shi. 'Yan tawaye masu neman 'yanci, gwaraza. Amma gaskiya a nan ita ce su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Kaga kenan ga baki ɗaya manyan 'yan ta'addan duniya su ne a zaune a cikin ofishinku, suna zuwa suna komowa su dukkan abin da suke so.
Me wai kake so ka ce? Babu wani ɗan ofishi. To amma ta yaya ka san duk waɗannan abubuwa?
Na san abubuwa da yawa because abu ɗaya ne kawai bana da masaniya a kansa. Amma kai za ka iya sanin shi wannan abu. Da zarar ka je wajen ba abin da ba za ka sani ba.
To shi wannan waje ne?
Ofishin Alzuhara hawa na 13.
Mun ga labarai a TV. Mr. Gajini ne turo nan duba. Ya kake?
Inda a ce Mr. Gazini yana so ya san halin da nake ciki da zai kirawo na waya.
Wataƙila ya kira. Mr. Ghazni ya yi farin ciki da wannan abu. Da matarka ta tsira.
To shikenan, ka gaya Mr. Gazini cewa na gode. Sabida haka yanzu ina buƙatar a ban na huta ni kadai.
Alzuhara ba kamar yadda kake tunani ba ce. Duk wani ɗan jarida da ya yi yunƙurin barin Alzuhara mutuwa yake yi.
Kai ma kana so ka ba Alzuhara ne?
Of course.
To ka gaya mai gida?
Da na samu albashi na, zan daina zuwa aiki ne fa. Shi da kansa ma zai gane hakan aiki.
Duk wani ɗan jarida da ya yi yunƙurin barin Alzuhara sheƙe shi ake.
Daga bakin 'yan ta'adda fa.
Rayuwarka tana cikin haɗari. Kaga kenan dukkanin manyan ta'addan duniya su ne zaune a cikin ofishinku suna kaiwa da komowa su yi abin da suke so.
Kamar bayani akan hawa na 13.
Ba wanda yake da ikon shiga wannan wuri gaba ɗayan mu.
Excuse me, ina son Hausa ma za ka taimaka min?
Mr. Ghazni yana kiran waɗannan daga baki ɗaya shahidai.
Wani ya shiga nan fa.
Okay. Security, hawa na 13. Maza ku hau saman! Security, mu je mu je mu je. Dakata.
Dakata, ka dakata ka ce ma.
Relax. Menene ka je a hawa na 13?
Menene a cikin hawa na 13 da bakwa so na shiga na gani?
Me yasa ka shiga inda ba a shiga? Ɗan yegiya da keke.
Ku yi haƙuri, ba na sani.
So kake kare na mana hankali ne bai kasa sagar? Me ka je a can din eh? Maza faɗa mana!
Na tuna.
Eh?
Na tuna. Da na hau liftar sai.
Kana lafiya? Me yasa waɗannan mutanen suke bibiyar ka? Menene ka sani a kansu?
Ni ma na manta komai a ƙwaƙwalwata. Kawai kuskuren da na nake tunawa. Na shiga liftar da babu wanda yake hawa sai wanda aka zaba.
Kuskure kuma ba su taɓa ƙyale ka ba Bikas. Menene ka gani a gurin? Zan taimaka maka.
Ni fa babu abin da na gani. Ki yadda da ni, babu abin da na gani a wajen. Sai wani tambaya ta take, me abin da gani, me abin da gani.
Kai Bikas, ga su nan sun biyo bayan mu.
Lokaci na ƙarshe da zan iya taimaka maka, Bikas. Menene ka gani a hawa na 13 da ka je?
Hawa na 13 ma. Ta yaya aka kika san da haka? A wanne lokaci ne na gaya miki cewa na hawa na 13?
Wayyo, sun gama, Bikas. Na gode Allah, Bikas, yi sauri ka sauka daga motar nan. Ka bar cikin motar nan yanzu.
Gaya min ta
Ka manta da wani hawa na 13, sauka na ce maka kawai. Ni zan ji da waɗannan mutanen. Akwai wata mota a can gurin, tana nan tana jiran ka. Ka ceci rayuwarka, ka yadda da ni. Maza ka je, ka ji. Bikas, kai sauri ka tafi. Yi sauri, yi sauri ka je.
Barka, yallaɓai Sagar.
Ina tunanin bai san komai ba. Yana buƙatar yin wani abu ne kawai.
Ba ma cikin gidan yanzu.
Mun samu labarin abin da ya faru. Akwai wani abu naka da baka gani ba? Yalla bai, wani abin ya bata ne?
Komai da komai ya bata. Fasfo ɗina, takarduna, kuɗaɗe na. Komai ya bata. Barka dai.
Ya kai.
Da Allah, ka san wani Rizwan Khan, wani ɗan dogo mai gashi da yawa haka?
Mr. Gazni, muna buƙatar ka yanzun nan. Kiran gaggawa daga ɗakin iko.
Kwarai, wanda rannan muka sha shayi da shi a can wancan teburin, kuma kai ne ma wanda ya kawo mana? Dala, ka san shi?
Gaskiya ban san shi ba.
Dala, me zai hana idan ya ɗan ƙara dawo ka gaya mai kira Mr. Baga Sagar.
Shikenan.
Na gode.
Me yake faruwa?
Mun ji maganganun da Bikas yake yi.
Dawo baya.
Barka dai. Dala, ka san wani Rizwan Khan, wani ɗan dogo mai gashi da yawa haka?
Rizwan, ta aka yi Bikas ya san shi?
Rizwan yana Afghanistan, ta aka ba mu sani ba?
Ta haka za ta faru? Gabaki ɗaya da makan Bikas yake, amma mu ba mu gari wasa tare da shi ba.
Ku ci gaba da bin sa. Ina so na ga da wanda yake haɗuwa.
Abarba za ka ban ƙwaya ɗaya.
Cire kayan jikinka. Me?
Kai kawai abin da na ce, ka cire kayan jikinka, sanya waɗannan. Yi sauri.
To me yasa?
Ciro min takalminka, bani shi, ka bani takalminka. Kawai kai daidai. Na'urar bibiya mai ƙarfin yadi 1000. Maza ka cire kayan jikinka, yi sauri, yi sauri. Kai sauri, kai sauri, kai sauri mana.
Yana shagon sai da kayan marmari. Ku je wajen mahaukata.
An makara.
Ba wani zai faɗa mu abin da ke faruwa.
Mutanen kafa sambaɗa suka sha.
So kake ka ce gaba ki ɗaya abin da ya faru Bikas ne yayi?
Ba Bikas ba ne.
Gabaki ɗaya kyamarorin sun mutu.
Kuna jin abin da yake cewa? Ina so na ji.
Yallaɓai.
Me? Me?
Yallaɓai, gabaki ɗaya ma ɗan ya gintse ta.
22 ga watan Mayu shekara ta 2005, wani bom ya fashe a Turki. A cikin wannan fashewar bom ɗin ne mutane ƙwaya shida suka mutu, ƙwaya 100 suka jikkata. Matata da ya ƙaramar ‘yata suna bi daga cikin mutane shidan da suka mutu. A wannan ranar, Turki ta shirya faɗa da waɗannan 'yan ta'adda. Soja na farko da ya fara shiga cikin rukunin mayaka, ni ne. Mun samu rahoto akan cewa shi wannan bom da ya fashe, Abu Nazir ne ya kaddamar da harin.
Ina mai matuƙar jajanta ma bisa abin da ya faru ga ahalinka. Amma ta yaya Alzuhara suka shiga cikin wannan lamarin? Menene ya sa? Ko neman Abu Nazir ne ya kawo ka wannan gari?
Ba neman Abu Nazir nake yi ba, saboda Abu Nazir ya daɗe da mutuwa.
Maza mu je ciki!
Amma har yanzu ana nuna Abu Nazir a cikin gidajen TV yana magana. Kada fa kai ƙoƙarin rena min hankali.
Duniya fa yanzu kawai abu ɗaya ta sani akan Abu Nazir, sunansa da fuskarsa. A inda gaske take, kafin Abu Nazir ya musu da ƙwararrun mutane masu fasahar zamani wanda suke aiki a ƙarƙashinsa. A wannan lokaci kuma bayan ya mutu, waɗannan mutanen masu fasahar suna amfani da sunansa da kuma fuskarsa.
Kana nufin Alzuhara da su da wakilansu? Hawa na 13 kenan anan shirin yake?
Kwarai, hakan kenan yana nufin dukkanin wani sabon faifan bidiyo na Abu Nazir da zai fita su ne suke ƙirƙire shi. Babu shakka ko dai amfani suke da special effect da makaftar gyara hoto. Sannan ƙarin abin tambaya a nan shine ko ta yaya ne suke shirya fashewar bom ko kuma ta'addancin da suke yi a faɗin duniya. Za ka samu dukkanin waɗannan bayanan ne a cikin na'urar kwamfutar Zahir a hawa na 13.
To kai me yasa ba za ka je ba? Tunda kana iya zuwa ka tafi kamar fatalwa ko aljani.
Saboda yana jin tsoro.
Me?
Da akwai wani abu a duniya da Rizwan yake jin tsoronsa. Na'urar kwamfuta. Amma kai kwata-kwata baka jin tsoronta. Dan kai ƙwararre ne ma a kanta.
Eh, amma da ku ƙwararru da yawa irina. To me yasa sai ni?
Kwarai, da akwai ƙwararru da yawa. Amma sai dai babu wani shashashan da zai iya yin haka. Kai kaɗai ne za ka iya aboki, babu wani zaɓi. Kwarai za ka mutu because ko akan wannan aikin, ko kuma haka kawai ma, babu yacce za mu iya gujewa mutuwan mu. Because duk ƙasar da Alzahra ta samu damar buɗe ofishinta a cikin ƙasar, ta'addanci yana wanzuwa a ƙasar. Sun buɗe a Iran, Pakistan, Afghanistan, yanzu ƙasar da suke hari ita ce ƙasar India. Sun yi gagarumin shiri. Suna sa yaran da bai san komai ba abun fashewa, sai sun shiga cikin jama'a su tashe shi. A yanzu wannan ce kaɗai damar da za ka iya ceton ƙasarka. Because
Amma ina buƙatar abubuwa da yawa.
Mabuɗan sirri, maraba da zuwa gidana. Mu je mana.
To amma ɓangaren waɗancan kwamfutocin fa?
Nan, ofishinka ne.
Oh. To nan kuma fa?
Nan kuma ofishina ne.
Kai, amma ofishin ya burge ni.
Kai dan samari ya isa da fari ka fara zuwa ka fara aikin ka jika. Maza ka fara ceton duniya.
Pen Drive X series.
Aha.
Software kwamshe ce. Ita ce za ta taimaka mana wajen samun mukullan sirri da ke kwamfutocinsu.
Da gaske?
Bayan mun ebe dukkanin wasu bayanan sirrinsu, za mu yi amfani da shi wajen sa musu virus a kwamfutocinsu.
Oh.
Wanda bayan mintuna 5 dukkanin komai na kwamfutocin nasu zai goge.
Da iya wannan ɗin?
Kwarai, wannan abu da kake gani da shi za a yi aikin. Amma kafin haka ta yaya kenan za ka iya hawar da ni hawa na 13? Ta yaya?
Zan kula da wannan. Sai dai da akwai matsaloli har ƙwaya uku. Matsala ta farko, kafin ka shiga cikin wannan waje, da akwai sojoji masu gadi har ƙwaya 20, kowannen su ɗauke da mugun makami. Matsala ta biyu kuma, bayan ka shiga cikin wajen da akwai jami'an tsaro wanda suke caja mutane da kuma ƙarin sojoji masu kula da wajen. Matsala ta uku kuma, idan ka hau can sama da akwai babban abokinka Zahir, wanda kana hawa za ka tarar da shi, ya yi ma ya ƙaramin maraba da zuwa.
Ɗan dakata. Zanen hannu fa. Ta yaya za mu iya hawa lifta da za ta kai mu hawa na 13?
No problem. Ka ji zafi ne? Faɗa min mana. Ga baki ɗaya jami'an tsaron da suke hawa na 13 hannun su yana iya buɗe wannan wajen. Eh?
Ka shege ni da zaka iya, amma ba zan faɗa ba komai ba.
Ka yi sha-sha-sha idan har na yi atisaye a kanka. Ta yaya za ka san lokacin da za ka yi mun?
Idan kana so ka kintse harshe na, amma ko da kayan kan ba zan faɗa ba komai ba.
Rizwan! Wai me haka kake yi?
Malam Sagar, za ka iya yi mun shiru ne aiki na?
Ka fita daga nan ka je ka jira wani a waje. Now.
Ka kwance ni mana, za ka san ta zan yi amfani da hannun nawa.
Kenan kai ma hannunka yana buɗewa? Thank you.
Rizwan, are you brinking mad?
Shi da kansa feti ana amfani da hannunsa a buɗe. Mu je ko?
Dan tsaya. In kuma ɗaya hannun ne fa. Rizwan, mu je!
Ku dakata! Ku dakata! Kada ku motsa!
Shikenan, shikenan.
Ku dakata ga ce! Ku dakata!
Yi sauri Bikas!
Mu je!
Za mu iya tafiya. Ko dai na sheke ku, ko ku fece.
Mu je Bikas, kai abin da ya kawo ka.
Wai me yake faruwa eh?
Yallaɓai, an samu matsala. Yanzu haka sun isa hawa na 13.
Shit! Mu je, mu je, mu je, mu je. Yes! Me aka wayar Rizwan? Wani jaki ne koya ma yace ake harbi?
Jakin da ya koya ma ya ce ake kwamfuta. Yi sauri mu je. Ka gama Bikas?
New York, London, Mumbai, ko ne a farmaki na gaba. Ku shirya wa tarwatsewa ku.
Ya jafa lokaci da yawa Bikas.
Na gama!
Mu je.
Wannan wani irin abu ne yake faruwa?
Yallaɓai, gabaki ɗaya kwafi abubuwanmu.
Dame dame.
Gabaki ɗaya.
Yallaɓai, gabaki ɗaya an saka virus a kwamfutocin da muke aiki da su.
Bikas, yi kasa! Mu je, mu je, mu je, mu je Bikas!
Guys, ku sauri ku zo mu tafi.
Arzuwan!
Ku sauri fa!
Cutar mu za ta yi.
Ku taho, ku taho!
Idan kana so mu ci rayuwar mu, ka to da Allah ka to.
Suna ina yanzu?
Sun fece.
Kallon wannan ya labai, kyamarorin mu na ɓoye sun ɗauki hoton su.
Maza mun zumin. Lisa!
Ɗaya daga cikin wanda ka fi yadda da su kenan. Ta ci amanar ka yanzu.
Gaba ɗaya suna sheƙe su.
Yawa, gashi ko?
Mun gode.
Tambaya ta ta ƙarshe a gare ki. Wace ce ke? So ke kira ba mu da pendrive ɗin da ke hannunmu ko?
A Abikas, na shiga jikin Gazni ne domin mu samu abin da muke so. Sannan kuma na yaudare ka ne domin in sami yardarsa. Ina aiki a RO ne, hukumar sojojin RO ta ƙasar Indiya.
Oh, ke ma ro ke aiki? Dan Allah ki fada min gaskiya, Lisa, dan Allah.
Because wannan lokacin zan faɗa maka gaskiya. A zahiri, hukumar RO ta turo ni bincike ne a kansa.
Bincike a kansa, faɗa za ku yi da shi?
Ba wai don faɗa ba.
Oh.
Because a zahiri muna zargin Alzuhara. Amma har yanzu ba mu samu wata shaida ba. Babu wata hujja da suka bamu, ko da ofishin nasu na India. Amma kuma yanzu za mu yi aiki cikin sauƙi. Ina pen drive ɗin yake?
Ki haƙuri, Lisa. Gwamnatin India kaɗai zan iya ba wannan pen drive ɗin.
To baby, ai mu mun samu namu. Duba can gurin.
Oh, wayyo Allah.
Me ya faru? Tsoro kake ji? Tsoron nasara da yawa nake ji. Da kyau, shagali.
Ku tuna, gabaki ɗaya muna buƙatar sarayi idan muna ganin hakan za ta faru.
Kyau Bikas, ina alfahari da kai.
Ai na koyi komai ne daga gare ka.
Amma fa noshinka na musamman ne.
Kana so ƙara gani ne? Ya ka gani?
Shikenan, shikenan. Zan fita daga Toki ko?
Amma kafin ku fita, ki kirawo ni.
Ko da yaushe.
Ma iya tafiya.
Me yasa tuntuni baka sheƙe ba? Sai da ka dawo gabana, eh? Ka girmama ni, yallaɓai.
Za mu girmama ka. Dama na faɗa ma, wannan babban yaƙi ne, ba wasa da makamai ba. Gaba ɗaya ku zan kamo su.
Ina! Me da suna ki mutane 30, Istanbul gaba ɗaya zan sa ta nemo su. Ina so zan yi tattaunawa da gidan TV gabaki ɗaya da 'yan jarida da gidajen rediyo.
A safiyar yau ne muka tattauna da shugaban gidan tibin Az-Zuhara bisa harin da aka kai musu.
Rizwan, Mun zama sanannu a duniya.
Ya kai?
Za ku ji ne daga bakinsa.
Mu ɗin wai? Oh.
Ba iya Al-Zuhara ba kawai. Kowane gidan jarida an farmaki tashar 'yanci. Sannan sun sheke shugaban masu bamu tsaro Zahir da masu gadi mutum 15. Duk wanda yake aiki a ƙarƙashin Al-Zuhara ya kasance ɗaya daga cikin ahalina. Ya zama dole nemo haƙƙin 'yan uwana da aka sheƙe. Kyamarorinmu na sirri sun ɗauki watan wanda suka kawo wannan farmaki.
Ka ga wace kala? Kalli.
Wannan gara ba sa ce ga mutanen Istanbul. Ku taimaka mana mu kama wannan 'yan ta'adda. Ko kuma duk wanda ya bamu bayanai kan wannan 'yan ta'adda, akwai kyauta ta dala miliyan 1 da za mu yi masa. Dala miliyan 1.
Me? Ya dala miliyan 1. Bara in je in wanka.
Gabaki ɗaya duniya tana son kama mu. Kai kuma wanka kake so ka je kai?
Kai, kada ka damu. Sannan because kada ka sake kai waya da kowa. Ka gane? Shikenan sai na fito. Because shagali, wai za ka ɗauka ko?
A'a.
Cheers.
Ganin wannan hamagon mutumin ya yi masa yawa.
Har yanzu 'yan sanda ba su kama waɗanda ake nema ba. Sai dai an tabbatar da cewa har yanzu suna ƙasar Istanbul. Tabbas za su kama su. Sannan kuma da kyauta ta dala miliyan 1 ga wanda ya kawo su a mace ko kuma a raye.
Hello? Anjali?
Because
Menene yake faruwa?
Kana ina?
Ina lafiya, Anjali. Zuwa na nan ba ƙaramin kuskure na aikata ba.
Gani nan zan zo.
Me? Me ke cewa? A'a Anjali, a'a. Ki tsaya na kin ji. Nan da wani lokaci zan dawo inda yake. Dan Allah ki yadda da ni Anjali, kada ki zo wannan ƙasa.
Because ina matuƙar son ka. Amma ba zan iya yadda da kai ba.
Anjali, ki tsaya ki saurari na Anjali, kada ki sike ki zo inda nake, kin ji? Anjali.
Na same su.
Ya kai ne aboki? Wai har yanzu kallon tibin kake? Hmm? Amma dai babu wanda ka kira a waya ko? Ka kira waya kenan because. Menene wannan?
Sha sha sha, kai kira a waya ko? Shit! Menene yasa baka tsaya ka saurare ni ba eh? Maza yanzu kai abin da nace.
Me?
Mu je. Mu je gudu. Ba nan barin ba, ta nan barin.
Maza, kai zo ni bindiga ka.
Vikas, kana da lafiya ko?
Ina cikin wani halin kana tambaya ta ina lafiya?
Rike sosai. Maza kai tsalle.
Sha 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 ne kai? Rizwan! Rizwan! Rizwan!
Ta yaka gaba haka ta faru? Za su tarwatsa mana shirinmu da muka ɗauki shekaru muna yi. Hakan ne yasa 'yan ta'adda suke fecewa daga hannun 'yan ta'adda irinmu. Me yasa hakan take faruwa eh?
Duk abin da kake tunanin ka zama, ni ne sila. Saboda ni. Muna buƙatar pendrive ne kawai, da shi za mu mai da aikin mai zo cikin sauƙi. Matar shi tana zuwa gare mu, ka gane? Eh?
Ofisa, wannan mutumin yana cikin waccan mota fa. Na gan shi a ciki.
Ƙwarai kuwa mun gan shi.
Tabbas yana ciki, na gan shi.
Alo, alo, ɗakin iko, a dakatar da wannan babban motar. Ga tunan motar ta wa mutum. 'Yan sandan bakin hanya, a dakatar da wannan babban motar. Maza dakatar da mota, dakata, dakata kai, ka dakata, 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 ku dakata, ku dakata, ku dakata yayi. Maza mu maza buɗe ƙofa. Maza, maza, mu bi shi, mu bi shi, mu bi shi. Ku kama shi, kada ku bari ya fice. Yawa, ku riƙe shi.
Maza mu je.
Kada ku ƙyale shi ba, ku bi shi.
Mu bi shi mu kama shi, ya fice, ku tashi.
Maza mu je mu duba can.
Kai bi ta can wurin, ni baran bi ta nan wurin. Gashi can, mai maza mu bai shi shine.
Ya guri.
Kai, mu bi shi, kada bai ce. Yawa mu je, kai, ya shiga wancan ƙofa, mu zo mu je. Ya wancan ƙofa ya shiga.
Quickly, quickly. There he is. Follow him. Come from the other side. On the other side, guys. Follow him from the other side. He's trying to escape. You guys come from the other side. Cover him from the other side. Hey, my jacket.
Me yasa haka ta faru?
Ki yi haƙuri, ambasada. Bana da zaɓi ne.
Mr. Vikas Sagar, ko?
Eh, madam. Zan Allah mu shiga daga ciki. Zan yi miki bayanin komai.
Mu je.
Yalo ɗakin iko. Maza mu bayan wannan motar.
Madan, duk abin da zan faɗa miki gaskiya ne. Abu Nazir ya riga ya mutu. Dukkanin ɗaukar bidiyon da ake gani a yanzu Mr. Gajini mai alzahar ne yake ƙirƙira.
Gazni, ka sani shi mutum ne wanda ake girmamawa a cikin ƙasar nan?
Amma madan, shi ɗin ɗan ta'adda ne, kuma yana son bunƙasa ta'addancin nasa har zuwa ƙasar Indiya. Ku ya kamata ku dakatar da shi ko ta yaya ne.
An ba mu umarnin shiga ciki.
Ku dakata tukuna, ku dakata, sai mun je mun sanar da ita tukunna.
Kana ji na, Mr. Sagar? Yanzu kana ƙasar da ba taka ba ce, kuma abu ne mai wahala ka iya ƙwatar kanka.
Barka dai madam, za ki iya fitowa? Kiran gaggawa ne.
Because, shawarar da zan iya baka anan ita ce, ka bari 'yan sanda su yi aikinsu. Daga baya kuma gwamnatin Indiya za ta san abin da za ta yi, tabbas za mu yi. Amma jiranin minti ɗaya ina zuwa, sannan kuma ka tsaya ka yi tunanin abin da na ce maka.
Ina da bayanan. Okay.
Menene amfanin abin da kai, Rizwan? Ya tuni yanzu na mutu. Maza mu je filin jirgi da sauri. Anjali!
Ah, Bikas, aha, kada ka yi haka a yanzu, Bikas.
Rizwan, dole na kuɓutar da Anjali daga hannunsu.
Bikas, ka tsaya ka saurare ni. Mutanen Gazini su ne ta ko'ina a cikin wannan waje. Kuskuren da za ka yi shine zai sa su kama mu. Duba can ka gani. Can ɓarin makali.
Anjali Sagar.
Eh.
Barka da zuwa Istanbul. Ni da Bikas kike nema ko? Kar ki damu. Me yasa ba za ki bi ni ba? Mu je ko?
Rizwan!
A'a, Bikas.
Ya zama dole sai na dakatar da shi, Rizwan!
A'a, Bikas. Bikas! Ah, Bikas!
Sun ɗauke Anjali.
Bikas.
Saboda kai suka ɗauke ta, Rizwan.
Bikas, ka tsaya ka saurare ni, Bikas. Idan har suka kama mu a wannan lokacin, shikenan komai ya riga ya zo ƙarshe. A halin yanzu Anjali ita ce a ta sayan namu, ita ce komai namu. Saboda haka kwantar da hankalinka.
Iya!
Bikas, kalle ni. Kalle ni, Bikas. Na ɗaukan ma wannan alƙawarin, Bikas. Ko kaɗan ba zan ba wani abu ya faru da Anjali ba. Na yi ma alƙawarin zan dawo ma da ita. Kawai ka yadda da ni. Bikas, ya kamata yanzu a ce Lisa ta kirawo mu.
Ke Lisa! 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 Menene ya faru? Lisa, me ya faru? Lisa!
Because duk abin da ya faru da ni dama zai faru. An shi wayata, ka je ka kirawo Rajbir Singh, zai mai da ku ƙasar Indiya.
Ah! Ah!
Bikas, taso mu tafi. Taso Bikas, ka yi haƙuri. Ya zama dole mu saurin bar nan. Ka taso, taso Bikas.
Lisa.
Isa ta ce da ni mu kirawo mai gidanta a waya.
Shikenan. Maza kai ƙoƙarin kiransa yanzu mu gani.
Hello, sunana Bikas.
Na sani, ƙarfe 10, Sheraton Hotel. Kada kuma kara.
Hello. Haka ya ce da ni wai mu haɗu a Sheraton Hotel. Rajbir Singh.
Ya mutu. Maza mu je, Vikas.
Because maimakon a ce kai yanzu na ba wa mataka muhimmin aiki, saboda ba zan iya kallon ta yana dariya ba, ba zan iya ba. Ka yi tunanin halin da za a ji kuwa?
Gazini, idan har wani abu ya samu matata na rantse. Shikenan, ina son yin magana da ita.
Ka zo nan sai kai magana da ita. Ka gane? Na riga na shirya komai. Sannan idan ba ka min pen drive ba, ta sheƙe kenan. Saboda matacce baya magana.
Vikas. Waɗannan hammagawan nima su ne suka kashe min ahali. Na yi ma alƙawarin. Babu abin da zai faru da Anjali. Ko taɓa jikinta ba zan bari su ba. Kawai ka yadda da ni. Ka yadda da ni, Vikas. Maza yanzu mu tafi. Mu je mu karɓo Anjali.
Anjali!
Bik! A ku bari! Ka yi haƙuri, Bik, da zuwa na nan gurin. Ni ce da janyo maka wannan matsala.
Kin zo nan ne saboda soyayyar da ke min.
Ya isa! Ba mu da lokacin yin soyayya. Ina pen drive yake?
Sai ka fara sakin Anjali, sannan zan gaya ma.
Zan sake tambayar ka. Ina pen drive yake?
Bik, duk abin da za su yi, kada ka ba su wannan abin, kaji.
Ya kai Mr. Vikas Sagar, ka fusata ne?
Banza sha sha sha, ba za ka taɓa ganin fusata ta ba.
Shikenan. Mu je ko mu gani, mu ga abin da za ka yi.
Yana ina? Zan irga biyar ne kawai.
Kaga. Ka sake ta. Ita fa ba ruwanta a cikin wannan al'amari.
Hudu.
Kaga. Babu abin da ta sani. Ka tsaya ka saurare ni, dan Allah.
Uku.
Anjali, ki yi haƙuri. Gabaki da laifina ne. Kada ka sake ka taɓa Anjali, shashashan banza! Anjali, kin ga kalle ni. Ba zan ba wani abin ya faru da ke ba. Ba zan bari ba.
Biyu.
Sai na shaƙe ka! Na rantse da Ubangiji Kali sai na shaƙe ka!
Ɗaya.
Shikenan, shikenan. Ina yadda zan gaya maka koma mai. Dan Allah, dan Allah ka sike ta. Dan Allah.
Ka riga ka makara.
A'a.
Because ina son ka.
0.
Masoyiya.
Na gaba, tabbas ya tashi alburushi.
Ka dakata, ka dakata don Allah. Abin da kuke nema yana cikin takalmina. Amma don Allah ku sike ta. Don Allah.
Ku duba.
Ina son ki, Anjali.
Me yasa yake ɗaukar lokaci ne wai?
Ka aikata zunubai da yawa, Mr. Gizni. Saboda haka dole ya wannan abu ya ɗauki lokaci mai tsayi.
Ina baza labarin da na samu ne fa kawai, because. Kai me kake yi? Abinda kowane ɗan jarida yake yi.
Ka daina kiran ka ga ɗan jarida, kai maciya amana ne. Kai kawai ɗan ta'adda ne, ɗan ta'adda.
Ba wai ɗan ta'adda ba. Ɗan kasuwa dai. Ta'addanci shine kasuwanci na.
Mutane suna mutuwa, kai kuma a lokacin kake samun kudade. Kenan kana yin jihadin naka ne saboda kudade.
Ba wai saboda kuɗi ba, because ƙarfi. This is information age. Labarai suna suke yanke laifin gwamnati. Bayanai su suke yanke ganin mutane. Kai tunani, because kai tunani, idan har 'yan jarida da mutane ka suna tare da kai, za ku iya canza abin da gwamnatin ku ta zo muku da shi ko ma menene. Sannan kuma za ku iya canza ganin mutane, kuma za ku iya canza duniya baki ɗayanta.
An gama.
Ku shege su.
Ɗan yegiya kawai.
Anjali! Ba abin da ya same ki, Anjali.
Ash! Gazni!
Je ka dawo da shi, damusana.
Kai Rizwan, tabbas yau sai na tura ka wurin matarka da kuma ‘'yarka.
Hammago da fari, ka fara faɗa min harsashi nawa ne ka gani a cikin gangar jikin ɗan uwanka da na sheƙe ɗan banza. Idan kuma kana da zarra, ka fito ka gani.
Shi kenan yi. Taho! Ka san menene, Bikas? Wannan shine bayanai na ƙarshe da za ka yi. Saboda yanzu lokaci ne na mutuwa. Harin da Amurka suka kai Afghanistan, har yanzu alburushin yana ciki.
Yanzu lokaci ne da za ka san zarar duwan ɗan ƙasar Indiya. Yi murmushi, Gazni, domin hotonka ne zai kasance a cikin jaridun da za su fita gobe.
Na yi kewarki.
Wannan shine shagali na uku da muka yi tun daga farkon aurenmu. Na farko ranar da muka yi aure, sai na biyu.
Babban kwamandan sojojin ƙasar Turkish, Rizwan Khan, saboda gaskiyar da ya tono a idon duniya, hukumar sojojin Turkish ta ƙara mai girma zuwa babban matsayi sannan da girmamawa. Kawar da Alzahar da Mr. Ghazni, an tabbatar da cewa yin hakan babban nasara ce ta rage ta'addanci a faɗin duniya. A lokacin da bayanai da yawa suke ƙara bayyana, a inda aka nemo wannan gawar babban ɗan ta'addan na duniya wanda ya daɗe da sheƙewa, wato Abu Nazir. Sabida ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu Tara Talk domin samun ingantaccen labarai. Naku a koda yaushe Bikar Sagar nake yi muku sallama. Na bar ku lafiya. Shikenan, amma tunanin da nake yi yanzu, wacce ƙasa za mu je cin amarcinmu na gaba?
Istanbul.
Kai ne? Ta yaya kai ka shigo nan?
Ka ƙara saba lamba.
Sha sha sha.
Wata magana nake son mu yi.